Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwana, ina mai jajanta mana bisa wannan ibtila'i da yake addaban mu. Ubangiji Allah ya yafe mana, kuma Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan masifu. Sannan ɗan jan hankali ne da ni a taƙaice, domin na ga wani bidiyon wani yaro, ni ma na yi posting nashi saboda na gan shi ne yana ta yawo a kafafen sada zumunta. To sai ni kuma nake tunanin in dai har da gaske ana yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasarmu Najeriya, to bai kamata a ce jami'an tsaro, hukumomin ƙasar nan, a ce suna samun irin waɗannan bayanai, su suke ɗaukar su da hannunsu, kuma a ce suna sakin shi ga al'umma har yana yawo a kafafen sadarwa. Ni ma na yi posting ne saboda ina so zan yi magana a kan shi ne, jan hankali kan na manta. To ya kamata a ce in dai har da gaske ake wannan bayanai ya zama na kamar zinare. Wannan bayanai ya zama na zinare kuma diamond ga jami'an tsaro kuma da mahukuntan ƙasanmu, domin su suke buƙatar sirri da kuma yadda za a yi su ga sun kawo ƙarshen waɗannan abubuwa da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya. Amma in dai ba wasa ake yi ba, bai kamata a ce irin waɗannan abubuwa suna samuwa a ce ana bayyana su. Ina tunanin ko rashin sanin aikin ne, ko kuma hira ce dama ba yaƙin ake yi ba. Amma irin waɗannan bayanai bai kamata a ce jami'an tsaro da hannunsu su suke ɗauka, gashi nan su suke ɗauka, amma a ce ana barin abin a yaɗa shi a kafafen sadarwa. To gaskiya wannan ya nuna gaskiya wasu jami'an tsaron ba su san aikinsu ba, wasu kuwa sun san aikinsu, to ba su da abin da za su iya yi ne game da waɗannan matsaloli. Sai dai mu nemi musu addu'a, Ubangiji Allah ya taimake su, ya agaje su, mu kuma ƙasarmu Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu.